الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu, inda muke karanta tafsirin Alƙur'ani mai albarka a kowane yammaci na watan Ramadan. Muna cikin suratul Ankabut, mun kwana akan aya ta 43, inda lokaci ya mana halinsa za mu tashi kan aya ta 44. Yau muna maraicin Laraba, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1440, wanda ya daidai da 15 ga watan Mayu na shekara ta 2019. خلق الله السماوات والأرض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين.
خلق الله السماوات والأرض بالحق. Allah shine wanda ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Wasu malamai sun ce abin da ake nufi da bil haqqi shine zaman cewa da manufa, bai yi su babu manufa ba, yana da dalili ga halittarsu, shine domin su zamo masu hidima ga ɗan adam. Bai ne ce khalaqa lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sama da wanda ƙasa don ku yi shi. Zaka bil haqqi Allah da manufa yayi sama da ƙasa. Wasu suka ce bil haqqi ana nufin da cancanta, shi ya cancance su kuma shi yayi su, ko kuma da mallaki, shi ya mallake su, shi ya mallaki abin da yayi su da shi. Ma'ana yana nuni da cewa ya samar da su ne ba daga wani abu ba. Mun sha faɗa muku cewa bambancin halittar mutum da ta Allah shine shi mutum sai ya samu wani abu sai ya juya shi, sai halitta wani abu daga gare shi. Shi kuma Ubangiji ba komai, daga zero zai fara, shine bil haqqi. Inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin. Hakika a cikin wannan akwai aya ga mummunai. Halittar sammai da ƙasa akwai aya a ciki. Sannan kasancewar yayi su da abin da nasa ne, yayi su min gairi misalin sabaq, ba kwaikwaya yayi ga wani ba, ba wani wuri aro sanadarin da yayi su ba, shi ma wannan aya ce amma lil mu'minina, ga mummunai. Utul ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
To don haka Allah ta'ala da halicci samai da ƙasa ya ba da umarni gare ka, ya kai manzo da aka sauka ma alƙur'ani. Ya ba da umarni gare ku, ya ku al'ummar annabi da aka sauka ma alƙur'ani, ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, kayi tilawar abin da aka yi maka wahayinsa na littafi.
Tilawa a nan tana da ma'anoni daban-daban. Tilawa matakin farko shine karantawa. Duk wanda baya karanta alqur'ani to baya tilawa. Tala yatlu kaman kafa ne, ittaba, bin ayoyin qur'ani da karanta su bisa ga ka'idodin da shari'a ta shata, to wannan yana daga cikin abubuwan da aka wajabta ma manzo kuma aka wajabta ma al'ummarsa. Sannan fahimtar alqur'ani shi ma tilawa ne. Tilawan alqur'ani shine bayanin. Don haka yi bayanin qur'ani ya kai manzon Allah. Ku saurari bayanin alqur'ani ya ku al'ummar manzon Allah. Kaga a ciki akwai maganar saurarin tafsirin alqur'ani da fassararsa da asirransa da hukunce-hukuncensa da bayanan da ya kunsa. Sannan utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Tilawa kuma har yau tana nufin yin aiki da abin da aka karanta. Zaka baka zama makarancin Qur'ani har sai ya zan kana gane abin da Qur'ani ya umurta, sannan sai ya zan kana aiki da abin da Qur'ani ya ce ai. Idan Qur'ani ya ce ai gabas kai yamma, Qur'ani ya ce a bari kace ba mu bari, to kai ba mai tilawa ba ne. Zaka tilawan Qur'ani ba ta tabbata sai ya zan duk hukuncin shari'a ana aiki da su. Don haka Al-Hafiz Muhammad ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ya ce duk abin da ya biyo bayan ayar sharhi ne akan farkonta. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salata, shi ma tilawan Qur'ani. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa aqimis salata, ka tsayar da sallah. Don haka ya ce min babi atfil khass ala al'am. Da Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, yin sallah na ciki, yin azumi na ciki, yin hajji na ciki, ba da zakka na ciki, da'a ma iyaye yana ciki, biyayya ga shugabanni na ciki, tausaya ma na ƙasa yana ciki, kyautata ma makota yana ciki, girmama na gaba yana ciki, karamta bako yana, duk abubuwan da Qur'ani ya zo da suna alkhairi da umarni suna ciki. Haka barin zina na ciki, barin shan giya na ciki, barin ƙarya na ciki, barin zalunci da algusu da duk hukunce-hukuncen Qur'ani suna cikin utul ma uhiya ilayka min alkitab. Amma saboda muhimmancin sallah sai Allah ya ware ta ya ce wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. Zaka tsayar da sallah ko cikin ayyukan addini daban ne. Imaduddin ita ce ginshiƙin da addini ke jingina gare ta. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa inna khayra umurikum indi as-salah. Lokacin da aka tsaye da shi khalifa, shine shugaban musulmi, sai ya fidda sakila ya ce abu na farko a wurina shine sallah. Zaka duk aikin da ake yin lokacin sallah ya aja ta zuwa sallah. Babu aikin gwamnati an kira sallah. Sai bayan liman ya ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, to ayi istighfari, ayi tasbihi, a koma zuwa wurin aiki. Sayyidina Umar ya ba sallah muhimmanci ta yadda idan ya ga saurayi baya zuwa masallaci bibiyan lamarin sa yake, me ya samu wannan? To Allah ya taimake mu, ƙasar mu ƙasa ce da ana kula da sallah. Amma matsalar ita ce tasirin da sallar ke yi to bai bayyana yadda ya kamata. Sai Allah ta ce inna salata tana anil fahsha'i wal munkar. Ka tsayar da sallah domin sallah tana hana miyagun abubuwa masu muni, tana hana barna. To kaga abin mamaki ne a ce duk duniya an yi mana shaidan mun fi kowa sallah, mun fi kowa zafin addini. Karo ma tana iya shaƙe wuyan mutum saboda ya ce ɗan masallacin can ta ce da ɗakin Allah kake wasa? Ita ma ta zama muhimmancin sallah. Azumi ma ana yi. Yanzu nan zaka tarar da matasa har waɗanda suke shashashu suna azumi, sai kalilan ana samun shiriritattu wanda gaskiya nan daga bisani ne. Kwanan nan ma na ji a nan cikin birni wasu matasa da suka bushi iska, amma bayan shan ruwa ne suka zo wani bawan Allah irin masu buga indomi da kwai ɗin, shi ko shayi ma bayan iyaka indomi da kwai. Suka jira gefensa akwai mai sayar da kaji, aiko nan suka yi buki suka yi masha'a da takubba da adduna da makamai, kowa ya gudu aka ba su, suka ci abin da suke so, suka zarci naman kaji, suka yi guzuri suka wuce gaba. Mutane aka gudu aka ba su. Ka san sha'anin tsaro ya fara shiga wani hali a ƙasar nan. Sannan tarbiyya ta lalace.
A da masu irin waɗannan sana'o'in da dare ma ɗan ƙyalle ne kawai suke sawa su tafi su, saboda ba su tsoron wani bai faru. To yanzu kana kallo ƙiri-ƙiri an kore ka, an kwashe kayan sana'arka. To kaga ana sallah ana 419, ana sallah ana ƙarya, ana sallah ana sata, ana sallah ana maguɗi. To kaga ashe sallah tana da alamar tambaya. Shi yasa malamai suka lura a cikin Alƙur'ani sallah ba aikata ta ake cewa ai ba, iqamatuha ake cewa, tsayar da ita. To nan magana take. Kaga nan magana lokaci za ta shigo, magana jam'i zai shigo, magana kyautata alwala zai shigo, magana khushu'i da mayar da zuciya zuwa ga Allah zai shigo, maganar iya karatu zai shigo, maganar natsuwa a cikinta zai shigo. Inda za mu tsayar da sallah irin wanda Allah ya umarni, to duk ayyukan alfasha za su bace a cikin mu. Domin sallah daga cikin babban tasirin ta shine ta hana mutane yin alfasha. Wala zikrullahi akbar, kuma ambaton Allah shi a mafi girma. Malamai suna da fassarori daban-daban ga wannan maganan ta wala zikrullahi akbar. Jumhurin malamai sun ce wala zikrullahi fi kulli hinin akbar min as-salah. Sallah dan kankanin lokaci take ɗauka, amma idan ka gama sallah, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allah kathiran la'allakum tuflihun. In an ƙara sallah za mu kai kasuwa. A kasuwa me muke yi? Muna ciniki, muna saye, muna sayarwa, muna cakuduwa. To a nan ma mu ambaci Allah. Ma'ana lokacin da aka tambaye ka nawa ka sayi wannan, ka ce wallahi 20,000 na saye shi, alhali 18,500 ka saya, baka ambaci Allah ba, baka tuna Allah ba. A lokacin da ka je office aka kawo maka file, kai inflating contract, baka ambaci Allah ba, baka tuna Allah ba. A lokacin da aka ɗauke ka ga aiki, ka zo kai kissa, kana injiniya na wuta ko plumber mai aikin ruwa ko bakanike mai gyaran babur ko mai faci, kai algussu, kai magudi, baka tuna Allah ba, baka ji tsoron Allah ba. Mai toya kosai a lokacin da ta lalata waken, ta makare shi da fulawa, ko mai tuwon shinkafa, to bata tuna Allah ba. A lokacin da mai sayar da nama ya ɗauko naman raƙumi ya cuɗa ya shi da nasa, ko ya ɗauko nasa ya haɗa shi da na rago don ya cuci mutane, ga wanda kake so ga wanda aka baka, shi ma wannan bai ji tsoron Allah ba. Ma'ana wala zikrullahi akbar, mutuna Allah ga duk al'amuran rayuwarmu ya fi girma daga wai sallah. Zaka rayuwarka da iyalinka akwai ambaton Allah a ciki. Lokacin da ta fusata ka, ka zabura, sai ka tuna Allah. Ka tuna Allah ce wal kazimin al ghaiz, sai ka haɗe kushin. Sai aya ta ce wal afina anin nas, sai kai murmushi kace ba komai. Wallahu yuhibbul muhsinin, sai kace to ta rana in na dawo me kike so a so miki? Wato ka haɗe fushin saboda Allah. Ka gane shine zikrullah. Ita ma lokacin da miji yi mata abin da bai dace ba, shedan yana so ta mai da martani, wala zikrullahi akbar, sai ta tuna Allah. To haka ake so a duk rayuwarmu, duk abin da muke ya zamanto zikrullahi akbar. Wannan shine maganar jumhurin malamai, amma wasu malamai suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Wala zikrullahi akbar, wato ambaton Allah a cikin sallah din shi yafi komai girma. Ma'ana sallah dukkan ta zikiri ce. Tun daga kiran sallah, me ake faɗa kiran sallah? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, hayya ala salah, la ilaha illallah. Iqama menene? Zikiri ne. Sallah Allahu akbar, daga kabar harama zikiri ne. In an tayi ruku'i Allahu akbar, an taso sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, an je Allahu akbar, an zauna attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibat, assalamu ala nabiyyi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ko kuma attahiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah. A tsaye an yi Fatiha, an yi sura. A ruku'i subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. A sujuda subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kuma subuhul quddus rabbul malaikati war ruh, ko kuma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, ko kuma ya Allah ka ban tuwo da miya da nama. Duk ana yi a cikin sujuda. Ya Allah ka bani mata kyakkyawa mai ilimi mai albarka. Na kaji matasa abin da suke ciki. Ita kuma zawara tana neman irinka. Allah ka bani dan saurayi dan shila ya makale min ya ce bai sun kowa in ba ni. Akwai zawara wanda fa ku suke farauta samari, akwai bazawarar da ita kawai saurayi take so. To ki roki Allah cikin sujuda zaki iya samu. So nawa akai? Ana yi ko ba yi? Ana yi. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Wala tujadilu ahlal kitab.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da Ahlul kitabi masu ilimi, illa billati hiya ahsan, sai da hanya wadda ita mafi dacewa. Kullum idan za ka yi tattauna da wani, ana so ka bi hanya ta hikima, ka bi hanya wadda za ta sa ya gane. Kullum idan za ka yi jayayya da wani, ka yi don ka jawo shi zuwa ga gaskiya, ba don ka yi rinjaye a kansa ba, ba don ka yi kuri ka fi shi ilimi ko ka fi shi ganewa ko ka fi shi iya magana. Babbar manufa a tattaunawa ita ce a aza mutane ga gaskiya. Don haka Allah ta'ala ce ud'u ila sabili rabbik bil hikma. Kaga da hikima ba ta da sifa. Hikima ita ce ka bi hanyar da za a gane. Wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Shi ko wa'azi mai kyau shine wanda babu cin mutunci a cikinsa, wanda babu tsokane tsokane a cikinsa. Shine wanda yake tsayar da hujja, wanda yake ratsa zuciya, wanda zai faɗa maka magana wadda kai kanka a ranka ka san gaskiya ce. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa kullum fi anfusihim qawlan baligha. To idan jayayya ta zanda mai ilimi ce, to sai an ƙara taka tsantsan, saboda shi jahili abu kaɗai na gamsar da shi, amma malami sai ya kawo shubuhohi an warware masa. Zaka Allah ta'ala ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hi ahsan. Kada ku yi jayayya da ahlul kitab, malaman kiristoci, malaman Yahudawa. In tattaunawa ta kama, koyi da wadda ta fi kyau. Kun ga can ya ce bil hikma, na biyu ga mau'iza ya ce alhasan, nan ga mujadala ya ce billati hiya ahsan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aiki Mu'adh ibn Jabal zuwa ƙasar Yaman, ya ce to ka fa kula, na tura ka wurin malamai ne. I'lam annaka ta'ti qauman ahla kitab, ka sani wanda zaka zo gurin su suna da karatu, ba jahilai ba ne. Haka nan kira ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saukar da kowa daidai matsayinsa. Kai ma malami mai wa'azi, ka saukar da kowa matsayinsa. Karka ce za ka yi magana da gwamnan jihar ku yadda kake magana da messenger office ɗin, ba za ta yi ba. Karka ce za ka yi magana da Farfesa na psychology ko na economic ko na philosophy ko na political science yadda za ka yi magana da 'yan secondary school, ba ɗai ba ne. Karka ce za ka yi magana da 'yan birni irin magana da za ka yi da mutanen karkara. Mutanen karkara kullum ba su misali da gero da dawa da kalme da sungumi da lauje, ka gane, da an yi karan itace, abinda suka saba da shi suka iya shi. A birni kuma sai kai ta ba da misali da WhatsApp da Facebook da Twitter, ka gane, kowa ka yi magana da shi daidai da yake gane. To su malamai billati hi ahsan ake jidali da su. To wannan na cikin asalib na Alƙur'ani na karantar da Annabi yadda zai yi magana da mutane. Akwai wuraren da kai adda gaskiya, amma lahewa za ka yi ka nuna kamar ma baka san mai gaskiyar ba, so kake a zo a tattauna don a fidda mai gaskiya.
Wanda Allah ta'ala ke ce annabinsa wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko mu ko ku, lalle wasu na kan shari'a, wasu na kan bata bayyana. Manzo Allah yana shakka cewa shi ke kan shari'a, amma wannan wani uslubi ne na tausasawa, don dan adam baya son gartsatsawa. Duk lokacin da ka tsananta ka matsanta, to mutum ba zai fahimce ka ba. Kuma in ya fahimce ka, taurin kan dan adam zai hana bi ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zama faddan galiban ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Saboda rahmar Allah yasa ka zama mai tausayi a gare su. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka zamo mai yawan ashar, mai kausa sama ganganu, mai zagi da suka, to duk da an watsa an barka. Amma kaga cikin shekarun nan 23 sai da ya kasance ba mai jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi wasu ayoyi ma za ka ɗauki ƙarin darasi, kamar da Allah ta nake cewa qul in iqtaraftuhu qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Qul in iftaraituhu, kun ce ni na kago Qur'ani, to idan ni na kago shi fa alayya ijrami, wato barnar da na yi tana akan kaina. Ku dibe da manzo Allah yake mai da abin akan kansa kamar abin da suke faɗa gaskiya ne. Qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'un mimma tujrimun. Ni na barranta daga barnar da kuke yi. Idan ni na yi barna, ku banda da barna ta mana. Wanda yafi wannan kai matuƙa shine cewa da Allah ta'ala yi qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Can kaga ijrami tujrimun, nan kuma ajramna sai an ce ta'malu. Qul la tusaluna amma ajramna. Manzo Allah ka ce masu ba a tambayar ku manya manyan ijram, criminal fa shine mujrim. Duk barnar da muke ba a tambayar ku. Wala nusalu amma ta'malun, ayyukan kuma ba za a tambaye mu. Kaga su bai ma jingina barna a gare su ba, tare da su ne mabarnatan. Saboda haka Bahaushe ke cewa duka mawada baya hana tashi da tsawo. Mabarnaci ko kafiri ko wanda Allah ya ɗaukaka a kanka, don ka yi masa magana mai taushi baya hana kana nan matsayinka da Allah ya aje ka gare shi. Mun taɓa baku labarin wanda ya zo wurin sarkin musulmi Harun Rashid al'amawi, zamanin daular Banu Umayya. Malami ne, amma ya gartsatsa masa bayani, sai da ya kare sai ce to na gode, amma dai ina ganin duk darajar ka baka kai ta Annabi Musa ba ko? Yace eh, ko alama. Yace ni ko duk bala'i na ban kai Fir'auna ba. Yace eh. Yace to na ga Allah da ya aiki Musa wurin Fir'auna da shi da dan uwansa Harun, ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku ga masa magana mai laushi, wataƙila Allah fa ya san ba zai wa'azu ba, amma ana so a kai matuƙa wajen tsaye da hujja. Wataƙila la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, wataƙila ya wa'azu ko ya ji tsoron Allah. Saboda haka baka da hujjar ka ce ai wani kangararre ne, taushi bai yi mishi. A'a, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Ba a taɓa sanya sassauci ga al'amari ba sai yayi kyau, ba a taɓa cire sassauci ga lamari aka gartsatsa ba sai yayi muni. Da haka ya ku ƴan uwana masu da'awa, ya ku iyayena malamai, ya ku ma'abuta mimbari wakilan manzon Allah, mu san irin uslubin da muke tunkara mutane da shi. Wani bai jin kunyar ya riƙa lasfika da sunan wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci mutunci kai, ci mutunci har da matarka, ya faɗe ka, ya faɗi asulinka da asulin gidanku da na kakanka don ya ci maka mutunci, kuma da suna yana karanta ayar Allah. To wannan gaskiya kuskure ne. Wani abin da yake gani in Allah ya ɗaukaka mutum matuƙar bai sauko da shi ba, shi bai daraja. Ɗaukaka ta Allah ce, kuma duk wanda Allah kaga ya ɗaga shi to da gangan ya ɗaga shi. Allah baya kure cikin al'amura ko yana yi baya kuskure. To abin da wannan aya ke karantar da mu shine mu zamo masu kyautata magana wajen jayayya da isar da sako. Wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya da ahlul kitab, su ne Yahud da Kirista, illa billati hiya, sai Sai da hanya wadda ita mafi dace. Daga cikin abin da mafi dace shine zan kana da ilimin jayayya. Idan addini zaka faɗa musu na musulunci, ka san addinin musulunci. Idan addinin Kirista zaka jayayya da su a ciki, ka san littafin nasu, ka san madogararsu. Kaka yi jayayyar da baka da madogara a kanta. In baka da wannan ilimi, ta wurin su Malam Hussein Yusuf Mabera ko Sheikh Muhammad bin Usman, su addidat da Najeriya. Kowace kalma, kowace sadara, kowane harafi na Bible gwargwado Allah ya hore musu sani shi. Kwanaki wani yamin wata fatawa ta gagare ni, ni na yi tafsiri na kawo magana, sai min fatawar da tarin jaye ni a fannin Bible. Da na buga ma Sheikh Hussein Yusuf Mabera, sai da karanto min ayar da Hebrew tukuna, sai fassara da Turanci, sai ya dawo Hausa yana min bayani. To kaga irin wannan shi zai jayya da Kirista ya isar da saƙon Allah. Amma irin Mallam Abubakar gida dawa gashi nan, eh, layin kana Allah kan mallam shi ba ya ce ba layin sa ba ne, sai ya ce zai yi jayayya sai a kure shi. Akwai wani lokaci can baya, ina jin wajejen 1997, da Sheikh Hussein Yusuf ya jayayya da wani evangelist Musa Garba Abba Abdul Masih. Na jin ila ya mutu yanzu, don ya taɓa zama Zamfara, ya wani ta'addanci, ya ci mutuncin manzo Allah, aka farmashi da ƙyar jami'an tsaro suka sharɓe shi. To mu nan jami'an tsaro muka yi amfani da su saboda kada a taɓa shi, saboda muna son mai jaya ne billati yasa. Ila wasu cikin ku akwai wanda suka tuna wannan muƙabala da muka yi 95 a UA Technical. Akwai masu tunawa? Akwai su duk kuna nan ku? To sai zan shi ko masanin Sahih Bukhari ne, yana bin Sahih Bukhari da barna, kullum yana makale gare shi ne. To kaji inda Hussein Yusuf dole ya jawo ni, shi ko an wuce nasa ɓangaren. Muka zo muka yi wannan karawa kwana 4, kuma Allah ya bayyana da gaskiya. Amma shubuhohin da Evangelist Musa Abba ke fitarwa ba ƙanana ba ne, wa'inda yake fitarwa ga Qur'ani da hadisai. To in ka tunkari irinsa baka da ilimi, to fa zaka sha wuya, zaka samu matsala. Don haka a wannan lokaci sai da muka ari riga baban Musi da Attahiru, Allah ya gafarta mishi, muka rinka haɗawa da cin mutunci da izgili, don in ba da haka nan ba baka ma iyawa da shi. Ko ba ka sai ka wautar da shi, ka gwada mashi jahili ne, ayar da ya ja bai santa ba, hadisin da ya faɗi bai san ma'anarsa ba, sannan ka mai da shi cikin Bible. Don haka in muka shiga nan muka shiga nan, shi kuma Malam Hussein Yusuf sai ya zo, shi ko sai ya ɗar waya ta cikin Bible inda ya fi mu sani. To billati hi ahsan, shi yasa muka hana a taɓa shi, duk da aure ya ci mutuncin manzo Allah ƙarara, kuma yayi maganganu masu nauyi waɗanda suna da wayan mutum ya maimaita su. Amma mun lallaba da shi, mun yi amfani da director SS na wancan lokaci, mutumin Nasarawa ne, ya daɗe da ritaya yanzu. Ya sunansa, inda kamar in tuna sunansa, Aboki, Usman Aboki, ya taimaka mana ƙwarai. Sannan mai amfani da DP na wannan yanki a wancan lokaci, sai zan jami'an tsaro sun ba da kariya, ba a taɓa lafiyarsa ba, bale a ce mun tada hankali iri yadda gari ya cika wancan lokaci. Da mun bari an taɓa shi, to da mun samu matsala, kuma da yanzu wani labari daban ake yi. To Allah ta'ala ce illal ladina zalamu min, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Allazina zalamu min ahli alkitab, wato su ne waɗanda ta bayyana cewa ba suna jayayya ne saboda gaskiya ta fito ba, a'a, suna jayayya ne saboda su cuci addini, saboda su murguɗe gaskiya. To a nan ne ya halalta ka aro wasu uslubai daban-daban waɗanda ke haɗawa da tozartawa. An san su, akwai fanni na musamman da ake kira almunazara, akwai littafan munazarat masu karantar da kai in za ka yi jayayya ya za ka yi, ka san mabugan mutum, ka san ta inda yake da rauni, ka san inda ya fi ka ƙarfi, ka san yadda za ka yi kwana da shi ya ɗauko ta magana wadda baka iyawa da ita, ka san yadda za ka zama kai ne mai shata ajandar tattaunawa. Don in ka kuskura abokin jayayya shi ke da ajanda, baka da ajanda, to gama za a yi da kai. Kamar yanzu kana Ahlus sunna ka za ka jayayya da ɗan shi'a, to kamata ya zan kai kai satin ajanda, kai ya jawo maka abubuwan da ƙila Shubuhohinsu na da ƙarfin da sai manyan malamai suke iya warwarewa. Za ka tsaya da shi mu fara maganan tushen addinin naku imama, ina yake cikin Qur'ani, ina yake cikin sunna, ina ne Ali ibn Abi Talib da kansa ya taɓa cewa Allah ya naɗa ni, kawo wuri guda. Ba zai samu. Sai ka ta ingiza masa tambayoyin da bai iya ba da amsa su. Allah ta'ala ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina. In kun yi jayayya da ahlul kitab, ku ce musu mun yi imani da littafin da aka sauka mana shine Qur'ani, wa unzila ilaykum, kuma mun yi imani da littafin da aka saukar muku. Kar ka yi jayayyar jahili ka ce ni ban ma yarda da Jesus din ba, Jesus din ma ba gaskiya ba ne. To kaga duk ka rusa har addinin naka. Ka yadda da Qur'ani, ka yadda da Linjila da Attaura, amma ka tabbatar da sun shigar da son zuciyarsu a cikin nasu littafai, kuma ka tabbatar da kana iya gano a wani littafi, a wani chapter, a wace aya, a wace gaba barna take, sai ka rinka highlighting ɗinta, kana fitowa da ita. Sai ka ce wa ilahuna wa ilahukum wahid. Ku ce mu da ku duk Allah ɗaya muke bauta. Wannan wata hanya ce ta jawo hankali. Mu da ku Allah ɗaya muke bauta. Wa nahnu lahu muslimun. Ga inda muka bambanta. Mu mun miƙa wuya ga Allah, mun yarda da dukkan annabawa. Ku ko kun ware wasu, kun ce mun yarda da waɗannan, ba mu yarda da waɗannan ba. To haka nan muka bambanta da ku. Kaga kai haka za ta jawo hankalin su zuwa ga gaskiya. Wa kadhalika anzalna ilayk.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
وما كنت تتلو.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب. Kamar haka ne ya manzon Allah muka saukan maka da wannan babban littafi mai daraja, mai albarka, mai bayyana kowane irin al'amari, mai karantar da alkhairi, mai nisantar da mutane daga sharri. Fallazina atinahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, yu'minuna bihi, suna gaskatawa da shi, wato sun tabbatar da littafin da gaskiya ne kuma sun yadda da shi saboda ya zo daidai da abin da suka sani a cikin littafansu. Ana magana wanda suka musulunta daga cikin Nasara Najran da kalilan cikin Yahuda irin su Abdullahi ibn Salam, wanda sun yadda da Allah da manzo, sun yadda da Qur'ani. Saboda mi? Saboda gaskiyarsa da ta zo a cikin At-Taura da Linjila, wanda yayi daidai kamar kwabo da kwabo. Wa min ha'ula'i man yu'minu bih. Cikin waɗancan mushrikai akwai waɗanda suke imani da shi saboda zuciyarsu tana da laushi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun. Amma ba wanda ke musun ayoyinmu sai kafirai. Ba haka Qur'ani ga fili yake, arabiyyun mubinun ne. In kaga mutum ya guje shi to ganganci ne ko jahilci, ko dai bai tsaya ya saurari Qur'ani ba ya fahimce shi, ko kuma ganganci yake. Wannan su kaɗai ke sa mutum ya zan bai bi alƙur'ani ba. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. To ai can da baka taɓa karanta wani littafi kafin sa ba. Wala takhutuhu bi yaminik, baka taɓa rubuta wani abu da hannunka ko da wasiƙa ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wasiƙa bai taɓa rubuta ba, ba masanin rubutu ba ne. Sannan ba a taɓa karantar da shi wani littafi ba ko da shafi guda, ba a koya masa wani ilimi ba ko da sadara guda, bai taɓa zuwa wurin wani malami ba ya durƙusa ya ɗauki karatu ko da minti guda. Idan lartabal mubtilun, inda ya taɓa yi da maɓarnata sun yi shakka su ce aha, da mun karantowa ya koya mashi aka yi, shi ko sai ya ƙara nashi salo a ciki.
Allah ce bal huwa ayatun bayyinat. Shi kan dai Qur'ani ayoyi ne, hujjoji ne, bayyanannu ne. Fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Wannan ya nuna asalin Qur'ani na alarammomi ne. Bal huwa ayatun bayyinat ina fi suduril ladina utul ilm. Ba waɗannan kwalayen da muke riƙe da su da takardu su ne asalin Qur'ani ba. Asalin Qur'ani shine abin da ke cikin zukatan alarammomi mahaddatan Qur'ani. Wannan yana cikin abin da ke nuna girman mahaddatan Qur'ani da darajar da suke da ita, saboda su ke ɗauke da maganar Allah hakikatan. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, babu masu musanta ayoyinmu face azzalumai. Kaga wannan ma yana daga cikin hikimomin isar da sako na manzon Allah. Cewa to fa ku lura, ni fa ban karatu ban rubutu kafin haka, ina na samu wannan littafi? Ni fa tare ne aka yi a hanya, ina cikin daji ina halwa, aka ce mini ga sako daga Allah. Amma ba wai zuwa ne shekara ta 40 sadara guda ban iya karantawa, amma rana guda na zo muku da littafi wanda duk duniya ya gagare ta, wanda nan gaba kaɗan abin da za mu yi magana kenan, gagarar Alƙur'ani ko buwayar Alƙur'ani. Wannan yana ɗaya da irin inda Allah ke cewa faqad labistu fikum umuran min qablihi afala taqilun. Shekara nawa ne a cikin ku ban taɓa karanta komai ba sai yanzu? Inda tun can na sani da daɗewa ban faɗi ba. Matashi idan mai basira ne, idan haziki ne, tun yana ɗan 11 yake fara ganewa. Kafin ya kai 18 ya fara fice ga fannin da Allah ya ɗaukaka shi. Ko da za a ce maka ya kai shekara 25 ya zama gwarzo, ya zama zakara. To har manzo Allah ya wuce wannan lokaci ba abin da yake na karanta, bai taɓa cewa yana da wani karatu da zai ba mutane ba. Na kun ga wannan kenan, ita ma mujadala ce billati ya ahsan, kamar yadda Allah ta'ala a wata ayar ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tutla alayhi bukratan wa ashiya. Sun ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne yake karantawa safi da yamma. Me Allah ya ba su amsa? Me Allah ya ba su amsa alarma? Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Suratul Furqan. Suka ce ai karantar da shi aka yi. Allah ya ce a'a, wannan da ya san sama da ƙasa shi ya saukar da wannan Qur'ani, ba wani ya koya masa. A wata ayar suka ce inna ma yu'allimuhu bashar. Sai lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wani ne ya koya masa, wane ne? Suka ce Salmanul Farisi. Sai Allah ce lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun, mutumin da ya fito daga Farisa bobawa kuke ce mishi? A'man yaqudu basira, makaho zai ja mai idanu? An taɓa haka? Bobawa ya koya ma balarabe? Kaga kenan ba su yi aikin hankali ba. Wa qalu laula unzila alayhi ayat.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Awalam yakfihim.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Qul kafa billah.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih. Mushrikai sun ce ina ma da an saukar masa ayoyi daga ubangijinsa. To wai shi kan Qur'ani ba ayoyi ba ne? Ayoyi ne ko? To su ba wannan suke nema ba, mu'ujiza suke nema. Su Allah ke kira ayat. Wato lokacin da suka fara kuri da fankama Sai suka yi magana da ta tozarta su. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Kai, wannan babban abin karantawa ina ma da ga wani babban mutum daga ƙasashen nan biyu manya aka saukar da shi. Ashe kenan sun yadda babban abu ne, asirin su ya tono, sun yadda Qur'ani magana Allah ce. Shi yasa suka da suna cewa la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, kuma da sauraren sa hatsari gare shi. To sai suka dawo suka ce to mu ba littafi muke so ka zo mana da shi ba, ka zo mana da aya. Suna nufin mu'jiza. Allah ce qul innamal ayatu inda Allah, ka ce musu ayoyi wurin Allah suke, mu'jizoji Allah ke kawo su. Abinda suke nufi al-mu'jizatul hissiyya, domin mu'jizoji iri biyu ne, akwai mu'jiza hissiyya waqtiyya, akwai mu'jiza abin nan ma'nawiyya mustamirra. Yanzu misali sanda Annabi Musa ina take? Waɗanda suka ganta ɗaya suka santa, kuma duk abubuwan da ya na mu'jizoji da ita wannan lokacin. Annabi Musa Allah ya warkar da kutare da makafi, ya tayar da matattu, duk wannan wa zai ba da labari? Sai wanda ya gani. To mu'jiza ma'anawiyya ita ce wacce take dagewa abadar dahari, ita ce alqur'ani. Sai Allah ce qul innamal ayatu inda Allah, ayoyi wurin Allah su, wa inda ma ana nadhirun mubin, kuma ni mai gargaɗi ne mai bayyanin gargaɗi. Shi yasa duk waɗanda aka ba su mu'jizoji suka karyata Allah halaka su. Don haka daga Annabi Musa sai aka daina halaka mutane. Sai Allah ce awalam yakfihim, to wai bai ishe su ba, anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, wannan Qur'an da muka saukar ana karanta musu bai ishe su ba, wata mu'jiza suke nema fiye da Qur'ani? Inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. A cikin wannan akwai rahama ta Ubangiji cewa ba a saukar da mu'jiza hissiya ba kamar yadda aka saukar da naqatu Salih, taguwar Annabi Salih da suka karyata aka halaka su. Rahama ne gare su, don in an saukar da mu'jiza hissiya wadda za a taba, in sun karyata halaka su za a yi. Wa zikra liqaumin yu'minun. A cikin saukar da Qur'ani akwai wa'azi amma ga mutane masu iya yin imani. Sai Allah ya ce qul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Kace da tsakanina da ku Allah ya isa zan shaida. In ƙarya nake ma Allah, Allah ya sani. Da ƙarya nake da yanzu Allah ya kama ni. Ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah ya san abin da a cikin sammai, ya san wanda a cikin ƙasa. Wallazina amanu bil batil wa kafaru billah ulaika humul khasirun. Wanda suka yadda da ƙarya suka kafirce ma Allah, to waɗannan su ne taɓaɓɓu ‘yan hasara. Don haka a nan Allah tabaraka ta'ala sai ya nuna cewa mu'jizojin da aka yi ta bayyana wa zamanin Banu Isra'il, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu da buƙata a ba musu, tare da Allah bai hana musu din ba. Mu'jizojin da suka nema ba a ba su ba, amma an saukar da wasu mu'jizoji iri daban. Don Allah duk wanda bai iya sa wayar shi live ya daina recording din. Don Allah duk wanda bai iya sa wayar shi live ya daina mana recording, yana bata mana lokaci, yana kuma bata mana recording. A wani da yanzu ya kamata ce kowa ya iya. Kun ga abin da ke muku jiya ko? Ya faɗa a wata aya ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwal wa atayna samuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba abin da ya hana mu saukar da ayoyi sai don mutanen farko an saukar sun karyata. Zaka to me amfani a cigaba da saukarwa ana karyatawa? To daga cikin mu'jizojin da Allah ya ba annabi waɗanda mu'jizoji ne hissiya, akwai abin da Allah ya faɗa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, wata ya tsage, wanda wannan abu ne na haƙiƙani, ba dibilwa ce aka musu ba, taddabaru ba ne. Suna kallon wata ya rabu biyu, rabi ya faɗo ƙasa, rabi yana sama. Sannan akwai Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah ya yi tafiya zuwa Sham, ya je Baitul Maqdis, ya yi sallah da annabawa, Ya taka ya je sama ta ɗaya, ya je ta biyu, har zuwa ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha, ya gana da Ubangiji, ya yi magana da Allah ba shamaki. Wannan ba mu'jiza hissiya ba ce? Akwai jin tasbihin tsakuwa. Ina ga da kun rage ƙarfin fankokin sai murya su ta ɗan rage mana. Tasbihul hasa. Wasu na cewa mu'jiza ita ce tsakuwa ta yi tasbihi a cikin hannun manzon Allah. Amma su malamai na ce wannan ba shine mu'jiza ba. Domin Allah ta'ala ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai a duniya yana tasbihi, ji abba mu. To ba da ikon a ji tasbihin tsakuwa a hannun manzon Allah, jin da aka yi shine mu'jiza. Tunda daman tana yi amma ba a ji. Akwai lokutan da ruwa ya karanci, ana cikin halin tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a kawo sauran ruwan da ke akwai. Ya sanya hannunsa ciki, ya yi alwala, ya zuba ruwan bakinsa ciki, sannan ya sanya hannunsa, sai ruwa ya rinka bulbula yana bubbuga a cikin hannayensa. Wannan ita mu'jiza hissiya ce, kuma ta kama da mu'jizar Annabi Ibrahim da ya sa sanda ya bugi dutse, sai dutsen ya yi mai ya fito da idanun ruwa 10. Annabi Musa kai, afwan, Isa na ce? Oh, Annabi Musa. Akwai lokacin da aka je yaƙin Khandaq, guzuri ya ƙare, manzo Allah ta ce duk kowa ya kawo sauro abin da aka gare shi, aka tara wuri guda. Manzo Allah ya addu'a akai, ya tofa, ya ce kowa ya zo ya ɗiba. Kowa sai da ya cika duk abin da aka tare da shi aka yi saura. Akwai lokacin da aka gayyace shi gidan su Anas dan Malik, suka ce manzo Allah amma ka zo da mutum ɗaya ko biyu. Manzo Allah ya murmushi, sai ya ta sa ana shela. Hankalin gidan ya tashi, duk ɗan abin da aka tanada ɗan ƙalilan ne. Manzo Allah ya zo ya zauna, ya ce a fara ɗiba ana sama mutane. Mutane 70 da ‘yan kai suka ci, aka bar musu abinsu. Kaga duk wannan mu'jiza ce hissiya. To amma ba ita ce asalin mu'jizar da ake so a kafa hujja ga Qurayshawa na gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da ke mu'jizoji ne. Me ake so? Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim? Wannan Qur'ani shi kadai ya isa mu'jiza. Qur'ani yana ɗauke da mu'jizoji ta fuskoki daban-daban. Wasu malamai sun kai su fuska 20. Ba zai isa a karatun tafsiri mu faɗa muku su gaba ɗaya ba. Akwai guda daga cikin su da in muka ɗauke ta ta ishe mu karatun yini guda. Amma za mu yi tsokaci ga wasu, ga alama lokaci ba zai ba mu dama duka ba. Gobe in Allah ya nufa. Ta dawo, ta dawo. Daga cikin wujuh al-i'jaz, wato hanyoyin gagara da buwaya alqur'ani. Buwaya a nan ana nufin alqur'ani ya zo da abin da ke tabbatar da ba annabi ne ya kago shi ba, shine i'jaz. Domin kai mutum irinsa, kai balarabe irinsa, kai ba ƙuraishe irinsa, kai mutum mai fasaha wanda ya saba da hikimomi da waƙoƙi da nasar da nazm, ya saba zuwa kasuwar baje koli yayi na ɗaya, in an ce ka zo da irin ƙur'anin baka iyawa. To shine mu'jiza. To fuska ta farko ita ce al-i'jaz al-bayani, bayanin ƙur'ani gagaraba dauni, domin bai daidai da kowace magana daga cikin maganganun duniya. Yanzu misali, duk musulmi sun yi amanna ba wanda ya kai fasahan manzon Allah, haka ne ko ba haka? Ɗauki duk wasu maganganu na manzon Allah, ɗauki duk hadisin da kake so, ka aje shi gefe guda, ka aje aya gefe guda, sun yi kama da juna. Jona mini hadisan arba'un Nawawi ko na Multaqal Bahrain ko na Riyadus Salihin, ka jona suka gani, kana iya karanta su da ake karanta Qur'ani, suna gamuwa, kana iya hada hancin su, haka iya. To shine al-ijazul bayani. Wannan shi ma malamai sun ce ta fuska uku ne. Fuska ta farko shine ainihin tsabar fasaha da balaga da hikimar magana, ta Ta yadda babu wahalar ganewa. Babu wata magana a duniya mai sauƙin fahimta kamar Alƙur'ani. Idan kaga mutum bai fahimci Ƙur'ani ba, to bai iya larabcin ba. Amma da ka fara koyon larabci, ko da gairin na na bihani, kana karanta qul huwallahu ahad, sai ka kaga da abin da ke faɗi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duk da yake Ibn Abbas ya ce Alƙur'ani iri biyar ne. Abin nan arba'atu awjuh, iri huɗu ne. Wajhun ta'rifuhu al-arab fi kalamihi, wa wajhun ya'rifuhu al-ulama, wa wajhun la ya'lamuhu illa Allah. Wajhun ta'rifuhu al-arab fi kalamihi, wa wajhun la yu'dharu ahadun bi jahlihi, wa wajhun ya'rifuhu al-ulama, wa wajhun la ya'rifuhu illa Allah. Cikin Qur'ani akwai abin da duk balarabe ya san shi, akwai abin da duk musulmi ba a yi uzuri ya ce bai san shi ba, akwai abin da manyan malamai kaɗai suka san shi, akwai abin da Allah ya sa abin da yake nufi da shi. Wannan na cikin hujjojin masu cewa an zo ga al-huruful muqatta su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi, sai su ce ai Ibn Abbas ya ce akwai abin da kowa bai sani ba sai Allah, to nan ma ba mu sani. Ta fuskar fasaha Qur'ani ƙarara yake. Allah ta'ala ce wa hadha lisanun arabiyyun mubin, bi lisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. Ma'ana wato hikimar Qur'ani da fasaharsa da sauƙinsa, sauƙin karatu, sauƙin harda, sauƙin fahimta. Walaqad yassarna al-qur'ana lidhikri fa'al min mudakkir. Fuska ta biyu, tsarin Qur'ani ta fuskar haruffansa, ta fuskar kalmominsa, ta fuskar jumlolinsa, ta fuskar ayoyinsa, ta fuskar surorinsa, za ka tarar da kowace sura tana da wani amo na daban. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nan ko sai ka ji tabbat yada abi lahab wa tabb, ma aghna anhu malu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalat al-hatab, fi jidha hablum min masad. In kai can kuma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud. Wata kowace sura da irin amonta da tsarinta. In ka zo wani wuri, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar, ko wani wuri kuma alladhina kafaru wa saddu an sabilillah adalla a'malahum. Haka zaka taje hum hum hum. Wato tsarin Qur'ani wanda ba irin tsarin mawaka ba, ba irin tsarin hukama masu hikimomi masu isar da sako ga jama'a. Fuska ta uku shine, ko kuma ta biyu, muna magana annazum da al-uslub ko? Fuska ta biyu ta baya alqur'ani shine ɓangaren shari'a, dokokin da Qur'ani ya zo da su, tsare-tsaren, ta yadda babu wani abu a rayuwa wanda Qur'ani bai taɓa ba. Babu wani abu da za mu yi a duniya wanda za a ce Qur'ani bai shiryar da mu ga yadda yake so mu yi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ta yadda duk mai hankali zai yarda abin da Qur'ani ya ce ai shi ya kamata ai, abin da Qur'ani ya ce a bari daidai ne a bar shi. Da haka idan ka duba aqida da Qur'ani ya zo da ita, ita ce aqida mafi tsira. In ka diba tafarki na rayuwa da halaye da wato ainihin duk abin da Qur'ani ya ce ai, zaka tarar da yayi daidai da fitra. Hankalinka zai kama, zaka samu natsuwa, zaka ji kwanciyar hankali, yana da sauƙi, baya da wahala, yayi daidai da abin da masu hankali za su ce wanda abin ƙwarai ne. To wannan ita ce fuska ta biyu, wato ainihin ta mu'jizojin Alƙur'ani. Fuska ta uku shine al-ijazul khabari al-ghaibi.
Qur'ani ya ba da labarin wasu abubuwa wanda ba a san da su ba, sun faru can baya. Ya ba da labarin wasu abubuwa wanda nan gaba za su faru, kuma ya iyakance lokaci kuma suka faru. Kamar yadda Allah ta'ala ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Wata ƙasa ta ci wata ƙasa, Allah ce su daina murna, nan gaba kaɗan ƙasa da shekara 10 waccan ƙasar za ta mai da martani ta ci galaba, kuma haka ɗin sai da ya faru. Idan mun zo gobe wajen magana al-ijazul ilmi, za ku ce duk da cewa da alafi adnal ardi akwai wani ilimin science a cikin wannan magana. Kamar yadda Allah ta'ala ce mummunai wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum la yastakhlifannahum fil ard. Allah ya ce zai ba mummunai galaba, duk duniya za ta dawo hannun musulmi a lokacin da mutum bai iya fitowa ya fi tsari saboda tsoro. Amma wannan bayani na Qur'ani sai da ya tabbata. To akwai wata fuska wadda ta fi duk waɗannan fuskokin muhimmanci, ita ce fuskar tasirin Alƙur'ani. Idan Allah ya kai muna rilaya gobe, za mu yi bayanin tasirin Ƙur'ani ga manzon Allah, za mu yi bayanin tasirin Ƙur'ani ga mummunai, za mu yi bayanin tasirin Ƙur'ani ga kafirai, za mu yi bayanin tasirin Ƙur'ani ga mala'iku, za mu yi bayanin tasirin Ƙur'ani ga aljannu, za mu yi maganar tasirin Ƙur'ani har daga duwatsu da sauran abubuwa da tsirai. Sannan mu yi maganar al'ijazul ilmi wanda ya shafi kimiyya ta zamani. Abubuwa ne da in mun so mu faɗaɗa su za su ɗauki lokaci matuƙa, amma dai za mu yi abin da Allah ya ba da iko. Amma a yau abin da ya sauwaka kenan, abin da muka faɗa bisa sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, ka ba mu iko aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ka yi mana afuwa, ka yi mana gafara. Allah ka cika mana wannan Ramadana da gafara. Allah mun gode da ka yassare mana wannan kwana 10 na farko. Allah ka ƙara sauwaƙe mana 10 na biyu da na uku. Allah ka sauka mana da ruwa masu yawa masu albarka wanda za su ƙara sauwaƙe mana yanayi. Allah ka ba mu wadatar arziki. Allah ka ɗauke mana annoba da bala'i da fitina. Ya Allah, waɗannan tashi-tashi hankula da suka watsu a jihohinmu, Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su, ka yi mana maganin su, ka samu mana mafita da gare su. Allah ka daidaita shugabanninmu ga yin abin da ya dace, ka daidaita malamanmu ga faɗin gaskiya da jin tsoron Allah, ka daidaita matasanmu ga riko da addini, ka daidaita matayenmu ga ladabi da da'a, ka daidaita yaranmu ƙanana ga har da Qur'ani da tsayawa yin ilimi. Ubangiji ka biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Allah mu da muka taru a nan ka tara mu gidan aljanna. Allah dukkan munan ka san bukatocin mu ɗaiɗayan mu. Allah ka biya mu kowa bukatunsa ta alkhairi. Allah da duk wanda ya ji wannan karatu ya ce amin, shi ma Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ƴan uwa kada a manta da batun marayu, mu buɗe asusu. Daga jiya muka buɗa zuwa 14 ga wata. In Allah ya so 15 ga wata za a kafa kwamitin da zai rarraba su. Kuma alhamdulillah ga saƙonni nan suna zuwa, ga shaddodi nan manya-manya masu kyau, masu ban sha'awa, ga yadudduka, akwai bandurruka na atamfa, akwai hadda ga sunan dai kuna gani masha Allah kala-kala, akwai bandur-bandur na atamfin ne ga sunan an bayar. To abin da muke jira a yi ƙoƙari a haɗa su da kuɗin ɗinki, duk da yake lokaci yana ta ƙurewa, amma dai shay'un khairun min la shay. Wanda ya samu kaɗan ya fi wanda bai samu ba, wanda ya samu makare ya fi wanda ba a ba ba gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba ba gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba ba gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ba ba gaba ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.